Allah a kanta. To shine ya kamata a ce, kamata ya a ce wannan huɗubar an yi ta tun da daɗewa, tun kafin yanzu. To amma tun da mun riga mun yi nisa, ba mu daina kuma amfani da waya ba, to akwai abubuwan da ya kamata a matsayin mu na musulmai mu kiyaye, ladubba ne ya kamata mu lura da su game da waya da kuma riƙon waya. Bayan Allah, waya tana biya mana buƙatu na abin da wataƙila sai ka taka ka yi tafiya mai nisa kafin ka samu wannan abin buƙatar taka. Amma ta hanyar waya yanzu kawai sai dai ka aika saƙonka kuma ya iso ba tare da ka sha wahala ba. Bayan Allah, waɗannan ladubba da ya kamata mu lura da su guda 10 ne a taƙaice. Al'abu na farko da ya kamata mu lura da shi na ladabin amfani da waya, wadda wajibi ne duk wani musulmi da yake amfani da waya kula da wannan al'amura guda 10. Na farko shine takaitawa a wurin magana. Ka faɗi buƙatar ka kawai, shikenan magana ta ƙare. Kar ka zo ka ɓata lokacinka, ka ɓata kuɗinka na ainihin wato kati ko datar da ka saya, kai ta surutun da bashi da amfani da ba zai dawo maka da ribar duniya ba balle ta lahira. Bayan Allah, harshe da muke gani yakan iya sa mutum ya shiga aljanna ko kuma ya nisanta shi daga aljanna tafiyar shekara dubbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, yana cewa waɗanda na fi so a cikin al'ummata kuma za su kasance tare da ni tashin alkiyama kusa da ni, ma'ana su zamanto makusantana a lahira, su ne masu kyawawan ɗabi'u, masu kyawawan halaye, masu halaye managarta. Waɗanda kuma na fiƙi, waɗanda ba na son su, kuma ran tashin alkiyama za a nisanta su da ni daga cikin al'umman nan tawa, su ne masu surutu, masu cika bakunansu da surutu, masu faifayewa a cikin magana, masu nuna gwaninta cewa sun iya zance. In aka haɗu a wuri su kaɗai ake ji, ba wani wanda zai yi magana a saurara masa, saurara masa, sai sun mai da martani, sai sun nuna su sun sani, su ne ɗan masani, su ne komai sun iya. To wannan abu dole ne mu kiyaye. Ka zuba kuɗinka ka sayi kati ko kuma wataƙila ka sayi data, ka zo kuma ka ɓata kuɗinka a cikin magana da ba ta maka amfani ba, ta jawo maka fushin Allah. Abu na biyu shine dole ne wanda zai kira waya, kai da kake za ka kira wani, to ka lura da wasu al'amura da yawa. Sannan ka riƙa ba wa wanda za ka kira shi uzuri cewa wataƙila ka kira shi a waya bai ɗauka ba, ka cewa na ai dama bai son ɗaukan waya, ai dama halinsa kenan. Kai ta magana, kai ta faɗin maganganun da in aka je aka dawo, maimakon ka ainihin samu tsira, to sai ka samu ainihin ka tashi da wani katafaren laifi mai sabauta maka abin da baka tsammani gobe kiyama. Ya kamata ka zamanto mutum mai haƙuri a yayin da ka kira mutum bai amsa ba, baka san uzurinsa ba. Ta yi bai da lafiya, rashin lafiya kuma ba a sa mata rana ko lokaci. Ta yiwu yana wurin da ba zai yi a ɗauki wayarka ba, yana cikin bayan gida ya aje wayar a ɗaki, ko kana son dole tunda za ka buga masa waya dole shi ya zama allan musuru, ya ɗauki waya ya tafi da ita ko ina saboda za ka kira shi ya amsa. Ta yiwu kuma yana cikin wata magana da ba zai iya yankewa ba, yana magana da babban mutum, wataƙila iyayensa ne ko wani shugabansa, kai ka bugo waya kana son sai ya amsa taka wayar, ya amsa maganarka, alhali wanda yake magana da shi kuma ya fi ƙarfin a ce ya yanke maganarsa. Kar ka riƙa munanta zanto, bawan Allah, ga duk wanda ka buga masa waya bai ɗauka ba. Ta yiwu yana cikin wani uzuri ne da ya hana shi ɗauka, ka ba shi uzuri. Kai ma wannan za ta same ka wata rana, a yi maka miss call 10 baka ɗaga ba, saboda me? Wataƙila ka sa wayar a silent, kana masallaci, baka an yi sallama, an sallame, an fito, ka manta baka cire ba, an yi ta kiranka, an yi ta kira, amma baka ɗaga ba. To kai kuma sai a ce maka me? Na uku, dole ne mai kiran waya ya tabbatar da cewa lambar da zai kira lambar mutumin da yake so ya kira ne. Kar ka je kana kiran lambar wani daban. Nan kai kana so ka kira Malam Muhammadu, ka je kana kiran Malam Musa. Ka yi ta bugawa, ka yi ta bugawa, shi kuma Malam Musa bai ɗaukan lambar da bai santa ba. Tsarinsa kenan. Saboda haka sai kai ta bugawa kana tsammanin Malam Muhammadu ne, ashe Malam Musa kake kira. Nan kuma ka zo in kun haɗu kai ta sababi, kana masifa, kana kumfan baki, dama kai ɗan wulaƙanci ne. Ya ce kawo lambar, wace lamba ka buga ne? A duba a ga cewa ai ba lambar sa bace. To me zaka ce yanzu? Ka ji kunya. Bawan Allah, ka tabbatar da cewa lambar nan da zaka buga ta wadda zaka buga ne. In aka yi kuskure ta shiga wani, yakan faru lambar mutumin ne amma kuma sai ta faɗa wani ainihin wayar wani. Ya sha faruwa irin wannan. To ka ba wancan mutumin haƙuri, Ka ce da Allah ka yi haƙuri, wannan nake nema. Kar wanda ce, ah to waye waye kai zaka buga waya kuma kana tambayan waye? Kai ya kamata ya tambaye ka kai waye kai, tunda shi bai san ka ba. To a cikin irin wannan sai ka ba da amsa da za ta kwantar da hankali, ka ce da Allah ina son na yi magana da wani ne, shi nake magana da shi ne? Ya ce a ba shi ba ne, da Allah ya haƙuri, kuskure ne, ka yi haƙuri, ba kai nake so na yi magana da kai ba. Na huɗu, dole ne akan wanda ainihin zai buga waya ya lura da ainihin lokuta. Tunda muna rayuwa ne a inda mun san inda muke rayuwa. Ka san lokutan sallah, wataƙila wanda za ka buga masa ka san lokutan da yake ainihin cikin wasu gulguloli. Ta yi malami ne mai karantarwa, ta yi ainihin malami ne mai ba da darasi a masallaci, ta yi ma'aikacin jinya ne, likita ne ko kuma nas, yana kan marar lafiya yana duba shi, kai ka buga waya. To ka lura da waɗannan al'amura, wannan zai sauwaƙe mana samun wato faɗa da kuma rikici tsakaninmu akan na buga waya wani ma baya son ɗaukan waya, ni ma wallahi ba zan ƙara ɗaukan wayarsa ba. Me ya jawo haka? Me ya zafi shi ba wuta ba. Sannan kuma in ka buga mutum waya sai bai ɗaga ba, ka ƙara bugawa bai ɗaga ba, ka buga na uku bai ɗaga ba, to shikenan. Malamai suna istinbadin hukuncin sallama a ƙarƙashin wannan. Saboda haka duk mutumin da ya zo gida ya sallama so uku ba amsa masa ba, to wannan dole haƙuri ya koma, ba a so ya shigo ne. Ko mutanen gidan, ko kana jin tafiyarsu, kana jin hayaniyarsu a gida ba su amsa ba, sun ji sallamarka kuma, to ai ba gidanka ba ne, inda gidanka ne da ka faɗa. To tunda ba gidanka ba ne sai ka koma, baka san uzurinsu ba yanzu, ba sa so kowa ya shigo ne yanzu, sai can baya ka ƙara dawowa. Hadisi ne tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa neman izini so uku ake yi. Idan ka nemi izini so uku ba abin nan ba, ba a amsa maka ba, to ka koma. Kar ka zo kuma daga baya kana sababi kana masifa, ko gidanku in an zo ma kullun gidanku a kulle. To ba za mu kulle ba, yanayi ya canza, dole a kulle gida yanzu ai. Wani jahili ya faɗo maka gida ba shiri ya maka ta'addanci. Bayan Allah, dole ne mutum ya tabbatar da cewa ya kiyaye waɗannan lokuta ɗin, ya lura da su kuma da kyau. Abu na gaba shine hakki ne a kai da ka buga waya, kai za ka yi sallama. Shi wanda aka buga masa in ya ɗaga to ya kamata ya shiru ne, bai kamata ya fara sallama ba. Amma in ya fara sallama babu laifi, amma kai da ka buga kai ne ya kamata ka yi sallama. Shi da ya ɗauka sai ya shiru, sai ka ce assalamu alaikum, sai ya ce wa alaikum salam. Yasa malamanmu da yawa idan ka buga musu waya sai su ɗaga waya su ce na'am, ma'ana ya ɗaga kuma yana sauraron ka. Sai ka ce assalamu alaikum, sai ya ce wa alaikum salam, sai ku fara magana ku. To amma in ya amsa maka ya fara sallama da farko, sai ka amsa sallama a cigaba da magana ba komai. Malamai suna ɗauko hukuncin nan ne ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda yake kan abun hawa shi yake sallama ga wanda yake ƙasa, wanda yake tafiya a ƙafa. Mai tafiya a ƙafa shi kuma zai sallama wa wanda yake zaune. To yanzu kai ne ka buga, kamar kai ne akan abun hawa kenan, shi kuma da zai ɗauka shi ne a ƙasa. Ko da ko kana zaune ne, tunda baka gan shi ba, ai da ka gan shi da magana za ku yi kai tsaye. Bayan Allah, abu na gaba shine idan ka ainihin wato ka buga mutum waya, ka ji kuma akwai alamar hayaniya, to ka haƙura da wannan wayar, saboda za ku zo ku ɓata kuɗinku ne da lokacinku, ba za ku fahimci juna ba. Kana hello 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 baya ji. Mu da ɓangaren sallama nan, wani za ka buga mai waya sai ce hello, wai shi kuma musulmi ne, hello. To hello ɗin nan dai ga su Malam Abdulrahman sun ce hello ɗin nan wata farka ce ta wani wanda ya fara ƙirƙiro wayar tarho, sunanta Margaret Hello. Da ya ƙirƙiro tarho sai ce yana son ya kuzudu ta ambatan wannan farkar tasa, ta yadda duk wanda zai amfani da waya zai amfani da hello. Saboda haka in ya buga sai ya faɗi sunanta, hello, to sunanta ka faɗa. Kana magana ne akan masoyiyar wani farkas wanda ya mutu sama da shekara 100 da ta wuce, kai kana nan baka sani ba. Wasu ma sun ce kalmar hello ɗin nan daga hell ne, wutar jahannama. Hello wato wutar jahannama. To muna da sallama bayan Allah, me yasa za mu zo muna wani hello hello, bana jin ka hello? A'a, kawai ka ce assalamu alaikum, ka yi sallama ko so nawa ne saboda ya fahimce ka. Saboda haka idan ka ga ka yi magana, ka buga mutum waya yana cikin hayaniya, ka bari, ka bar shi lokacin da ka samu wuri ya natsu, wato aka samu nutsuwa. Ta yiwu service ɗin ne ba kyau, network ne ba kyau, ko kuma wurin da yake ne akwai hayaniya, ba zai ji ka ba. Sai kuma na gaba, ga mata ne wannan zalla.
Mace in ta buga waya ga wani namiji, haramun ne ta reresa muryarta, ta ainihin gyara muryar, ta zo tana ainihin rausaya da muryarta don ta ja hankalinsa. Ta yi muryarta ta al'ada, ba maganar rangwaɗi, ba maganar ainihin wata rausaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ba kamar sauran mata kuke ba in kun tsare dokokin Allah. Kar ku riƙa magana da wasu mazaje daban ta hanyar rausayar murya ko ainihin rangaji ko kuma a gyara murya ta yi zaƙi saboda a ja hankalin wancan. Wannan zai sa waɗanda akwai cuta ta munafurci da fasikanci a zuciyarsu su ji daɗi. Ku riƙa magana magana sananniya wacce ba wani jan hankali a ciki. Kuma ba wannan mata har yanzu ana jan hankalinsu cewa ko idan ba mijinki ba ne, ba muharraminki ba ne, ba buƙatar ku zo kuna ta ainihin surutu da shi, kuna ta jan ainihin bayanai da bai kamata a ja su ba. Kalmomi biyar bakwai sun isa a yi magana a ƙare, amma sai a ɗauko wannan a fusgo wannan zan magana ta yi tsayi saboda ya talazzadu bi kalamiha ko kuma hiya ta talazzadu bi kalamihi. Abu na gaba shine bayan Allah mu ainihin guji mu nisanci ƙarya yayin da muke waya. Wani za a kira shi a waya, kana ina ne? Yace ina Lagos, kuma gashi a nan Abuja. Ƙarya kake yi. Wannan ƙaryar da mutum yake ganin ba komai bace, haɗuwanta yau da kullum takan sa mutum ta ja mutum zuwa ga fajirci. Fajirci kuma kan kai mutum zuwa ga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake ƙarya bai gushe ba yana ƙarya, yana kirda don yin ƙarya, to face kuwa sai an rubuta shi a matsayin maƙaryaci. Za a sa sunansa a cikin kundin maƙaryata na duniya, ya shiga cikin layin su Musailamatul Kadhabi. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Bayan Allah akwai wasu dubban daban kuma da ya kamata a ce mun nisance su game da waya. Wayan nan bayan Allah dole ne mu lura da cewa yanzu wayoyi, saboda an yi wayoyi masu manyan ƙwaƙwalwa, za ka tura abubuwa da yawa, ga memory iri-iri ana sayarwa, hadda 5 gig da 8 gig da 10 gig, za ka tara abubuwa da yawa. To wani fa shi ba abin da zai sa a cikin memory nan, ko kuma in waya babba ce tana da memory mai girma 32 gig, a'a 62 gig, 64 gig, to watakila fina-finai kawai zai sa a ciki. Series na film, musalsalat, fim ɗin da aka yi na kaza, na Hausa ne ko na Turanci ko kuma na Indiya. Ga musamman bala'in da ya kama samarinmu yanzu, Indiyan Hausa. Tunda yanzu da muna kallon Indiya ba musamman suke faɗa ba, to yanzu an mai da shi da yarenmu muke ji, mutum yana fahimtar me ake cewa. Saboda haka sai ya tara fina-finai ya cika wayarsa, bai bar wurin wa'azi ko na malami guda ɗaya a ce littafi ɗaya ne malamin ya sauke shi ya sa shi a ciki ba, babu. Ba ruwansa da tafsir da memorin Malam Jafar 8 gig ko memorin Malam Albani ko na babban malami Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemo ko na wasu malamai daga cikin malaman Ahlus Sunna. Amma fim duk sabo in ya fito sai an tura mai. Akwai masu turawa, su kuma suna nan aikin su kenan, su tura maka fim ɗin da ya fito latest, ka ba su kuɗi naira 30, 250. Yanzu ma an ce farashi ya tashi, tunda kuɗinmu ya faɗi, dole su ma su ƙara farashi. To bayan Allah, duk wanda zai amfani da waya ya tabbatar da cewa ya kuɓutar da wayarsa daga irin waɗannan fina-finai, saboda kallon irin waɗannan fina-finan ba alheri ba ne. Kuma waƙoƙi da ake sanyawa a wayoyi, bayan Allah, wani kwata-kwata ba za ka ji wa'azi guda 10 a cikin wayarsa ba, amma fa waƙa, duk wani mawaƙi da shahara yana da waƙoƙinsa gaba ɗaya. Zai kunna ya ji awa 20 da kaza, amma ba zai iya sauraron wa'azi na minti 10 ko minti 15. In wa'azi ne maza sai danna sai ya wuce. To shi ko wa'azi da Ƙur'ani da ainihin hadisan manzon Allah ba sa haɗuwa da kiɗa a cikin zuciyar mumini guda ɗaya, ba su taɓa haɗuwa. Kuma bayan Allah, mu kiyaye sanya Ƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani, saboda kana jin daɗin muryar malamin. A Malam Yahuza ne, a'a Alaramma Sudais ne, Sheikh wane ne yayi karatu mai daɗi, sai ka mai da shi ringing tone ɗinka. Wannan haramun ne kuma ba daidai ba ne. Ko wasu addu'o'i ko wasu hadisai ko kiran sallah, wani mai kiran sallah mai daɗi, sai ka mai da kiran sallah sai ya zama to shine ringing tone ɗinka. Wannan ma ba daidai ba ne, saboda Allah bai saukar da Qur'ani, Bai saukar da alamomin addininsa a matsayin su su maka aiki na abin da kake buƙata ba. Idan ana karanta ayar, an zo daidai wata gaba kawai sai abin ya yanke. Ayar kuma tana da alaka da gaban nan da aka yanka ta. Me zaka ce wa wannan? Ko kuma kana bayan gida aka kira ka, Qur'ani na tashi a bayan gida. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama alamomin addinin Allah, babu alamar addinin Allah kuma da fi Alqur'ani. To wannan alamar tsoron Allah ne daga zuci. Amma wanda bai damu ba, an kira shi ya katse, an ce alhamd, kawai sai ya katse, ba a ce lillahi rabbil alamin ba, kawai sai ya ɗauka hello hello ya fara magana. Yanzu ya datse ayoyin Allah subhanahu ta'ala, ya hana ayoyin Allah su isa yadda suka kai ya kamata su kai. Bayan Allah, kamar da na faɗi, sauraron waƙoƙi yana haifar da munafurci, yana tsirar da ainihin munafurci a zukata. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa. Daga cikin mutane akwai wanda yake sa kuɗinsa, da kuɗinsa zai je sayi yasasshiyar magana, lahawal hadith. A ƙarshen al'amari shine zai ɓace ga tafarkin Allah, amma shi bai sani ba, a cikin jahilci da ainihin wato rashin sanin abin da ya kamata ya yi. Ya ɗauki wannan abin a matsayin abin izgili, bai ma ɗauka wani abu yake ba. Shi bai ma ɗauka waɗannan waƙoƙi da ya je biya aka saka masa suna iya kai shi wuta ba. Ya ɗauke shi abin izgili. Allah ya ce irin waɗannan suna da azabar wulaƙanci. Idan an karanta masa ayar Allah, wani ka daina jin kiɗan nan ba kyau, sai ya ɗauki abin a matsayin girman, sai ya yi girman kai, ya ƙi denawa kamar ba a karanta masa ayoyin ba. Allah ya ce waɗannan ka musu albishir da ainihin wato wata azaba mai raɗaɗi. Kai ka ce cikin ainihin kunnuwansa an sa wata dalma ce an toshe kunnuwa. Bayan Allah, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani. Mafi girma dai mu san cewa wannan wayar da muke riƙewa ni'ima ce. Duk ko ni'ima Allah zai tambaye mu game da ita, ta yaya muka amfani da ni'imar nan da Allah ya ba mu. Amfani da ni'imar da Allah ya baka ta hanyar da Allah ya ce shi ne tsiranka. Rashin amfani da shi kuma, to ni'imar za ta koma ni'ima, don dama ko dai ni'ima ko ni'ima. Ni'ima shine azaba. Allah subhanahu wataala kuma ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Sannan wallahi za a tambaye mu, mu bayi, za a tambaye mu a wannan ranar, ranar tashin alkiyama, kan duk wata ni'ima, domin an-na'im duk wata ni'imar da Allah mana sai an tambaye mu. Ni'imar lafiya, ni'imar ci da sha, ni'imar gani, ni'imar wadatar zuci, ni'imar sutura, kowace ni'ima. Muna roƙon Allah mana jagoranci, muna addu'a wannan ƙasa ta mu Allah kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da ke faruwa a wannan yanki namu. Masu shiryawa da aiwatarwa muna roƙon Allah in masu shiryawa ne Allah ya shirye su, idan ba masu shiryawa ba ne Allah ya mana maganin su. Ya Allah, muna kai kuka zuwa gare ka, abin nan yafi ƙarfin mu, ya Allah ka mana maganin sa. Allah ka taimaki shugabanninmu da jami'an tsaron masu kawo ƙarshen wannan al'amari. Mu kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya da kuma addu'a da za mu riƙa yi, Allah ya amsa mana, na Allah ya yi mana wannan bala'i. Shugabanni sun ba da umarni a riƙa ainihin alqanut a cikin salloli linnawazil. Wannan nazila ce shadida wadda ya kamata tun farko, tun da daɗewa a riƙa mata alqanut, amma muna yi kaɗan ɗaiɗaiku dai ana yi a gidaje, to yanzu za a riƙa yi insha Allah a salloli na farilla. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, ya tausaya mana, ya yi mana wannan bala'i. Hada wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين. اللهم أخرجنا من بينهم سالمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.